الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين. Ina amfani da wannan mataki da nake ka, ina miƙa jinjina da gaisuwa da kuma yabo ga shi Malam Adam Muhammad Albani, jagoran wannan taro gaba ɗaya, Allah ya masa albarka. Ina ƙara miƙa gaisuwa ga Profesa Abubakar Idris Talle, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Ina ƙara miƙa gaisuwa ga uban ƙasa Hakimin Bolari da muke tare da shi, Allah ta'ala ya masa albarka. Da shi mu'assis na wannan makaranta, Allah ta'ala ya masa albarka. Da sauran manyan baƙi maza da mata da 'yan uwa na ɗalibai da abin na bakin malam gishiri in ba ku ba mai 'yan midiya, Allah ta'ala yi wa kowa albarka. A gurguje, ba mu da lokaci, jawabai sun gabata. Idan an ɗauko jawabi na babban malaminmu a Sheikh Adam Muhammad Dokoro, ya ɗan bayanai masu ƙarfi game da ɗalibai, yadda ya kamata su kasance a rayuwarsu. Ni kuma ɓangaren da zan duba a takaici shine mahaifan ɗaliban. Idan ka duba dama da ni da hagu da ni da bayana, duk iyayen ɗalibai ne. Wanda suke gaba gare mu su ne ɗaliban. To, tarbiyyantar da yaro da ɗora shi a irin wannan tafarki wajibi ne akan mahaifi, wajibi ne, ba wai al'amari ba ne da ake cewa mustahabi, a wajibi ne. Daga matakin farko da malamai suke cewa matakin farko na samun ɗa na gari, akwai nema masa mahaifiya ta gari. Iyakum wa kudura adduman, haka ma'aikin Allah ya ce, idan za ku yi aure iyajen kunnen ku da farankan juji. Shine malaman tarbiyya suke cewa mace mai kyau amma ta fito a gidan rashin tarbiyya, to mai aure ana kiyaye sa da wannan, dan domin da ana sa masa shimfiɗar tarbiyya tun daga neman mahaifiyarsa. Manzon Allah yana cewa tunkahul mar'a li arba, daga ƙarshe ke cewa walidiniha, sai ce fa alayka bi zati dini taribat yadaka. Tun daga wannan mataki ake shimfiɗawa ɗa hanyar da zai zo duniya mai kyau. Bayan nan ciyar da mahaifiyar da halal. Bayan nan in Allah ya kawo shi duniya, sanya masa suna daga cikin suna da shari'a ta yi da su. Kafin na malamai suna jingina ta'amik, tattauna dibino, yawun dibino, kai ruwan dibino da yawun bakinka ya fara shiga bakin yaro, ko shi namiji ne ko mace ne. Sannan yi masa shayi, sannan kuma ɗora shi akan hanyar tarbiyya, ilimi na addini. To, duk matsalolin ƙasar nan, sama da tsakiya da ƙasa, wallahi rugujewar tarbiyya ce ta kawo su. Kashe-kashe, ta'addanci, zalunci, fasadi, a galabiya akwai sakaci na mahaifa wajen kula da wajibin da Allah ya ɗora musu akan yayansu. Qur'ani yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, ku kiyaye kanku da iyalanku wata wuta wanda makamashinta mutane ne da duwatsu. Imamul Kushairi yake cewa ƙarƙashin wannan aya, yake cewa abin da Umar ɗan Khattab ya fassara, Allah ya ƙara yadda da shi, in za ku aikata aiki da wannan aya, ku umarci yaranku da abin da Allah ya umarci ku, ku hani yaranku da abin da Allah ta'ala ya hane ku. Shine ma'anar ku anfusakum wa ahlikum nara. Kamar yadda Allah ya wajabta ma yin sallah biyar, ya wajabta ma riƙe amana, ya wajabta ma faɗar gaskiya, ya wajabta ma cin halal, ya wajabta ma riƙe harshe, ya wajabta ma mutunta mai mutunci, ya wajabta ma ƙaunar mutumin kirki, ya wajabta ma watsi da mutumin banza. To haka nan zaka lazumta wa yayanka idan har kana so yayanka zama na ƙwarai. Zai ishe mu misali, ga malam nan, ga yaran mu guda biyu, ga su da Fauzan da Usaimin, suna karatu bayan malam da malam. A Allah ne san adadin wanda suke hawaye a wannan guri, domin irin daɗin da ake ji, Allah ya sa yara masu albarka sun ɗauko hanya mai kyau. Ba wanda ya ƙi yayansa zama wannan. Amma ku tambayi malam ɗin, ba haka kawai suka zama ba, sai da aka dage, sai da aka jajirce. Yanzu idan ka ɗauke mu da yawa, mun fi bawa ɓangaren boko muhimmanci 100% akan ɓangaren karatun Alkur'ani. Kowa ya san da wannan. Duk muna da yayan, mun san abin da yake faruwa a boko. Sai ka samu makaranta da kuɗin tam ɗaya zai biya shekara 5 a islamiyya, amma duk da haka bashi ake binka a islamiyyar gidanka, bashi ake binka a gunda ke koyar ɗanka Alkur'ani.
Bashi ake bin ka da ake koyawa ɗanka tarbiyya inda zai amfane ka duniya da lahira. Ma'aikin Allah yana cewa daga cikin abin da zai same ka a kabari har zuwa gaban Allah akwai addu'ar ɗanka na ƙwarai, waladun salih ya da ula. Amma yanzu mun yi watsi da wannan layi. 3,000 ne fa makarantar islamiyyar fa, 5,000, 5,000 shine highest a term, amma duk da haka ba iya biya. Amma ga boko 100,000, 70,000, dubu kaza, kana gaggawa za ka biya. Ba mu ce kar a biya na boko ba, a biya, amma wannan shine mafi muhimmanci. Ina da wata yarinya karama, Khadija, shekarar ta 7, malam. Wallahi idan tana karatun Qur'ani wata ran kuka nake a ɗaki, wallahi tallahi malam. Aikin ba lokaci, za mu tsaya a nan. Allah ya wa kowa albarka. Ɗalibai, Allah ya muku albarka. An sako kafa a wani layi mai kaya, mai rigima, shine layin da'awa. Allah ya muku albarka, Allah ya samu wani lafiya. Malam, Allah ya ji kan mahaifa. Baba Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.